بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a mai albarka, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Jimada Sani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda wannan kuma shi ya yi daidai da 5 ga watan 1, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu mai albarka, inda muke karatun littafin Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatu namu, ya ƙaddarce mu da aiki da abin da za mu karanta, ya kuma ba mu ikon faɗin abin da yake daidai. A karatunmu da ya gabata na satin da ya gabata, mun kai ƙarshen babin zakka gaba ɗaya. Duk abin da ya kamata a faɗa akan abin da ya shahi al'amarin zakka, malam ya riga ya ambata a cikin wannan kitab, a cikin wannan babe da muka karanta. A yau kuma, kamar yadda 'yan uwa suka sani, za mu tashi kitabu siyami, wato littafin azumi, littafi da ya tattara babubuka daban-daban na abin da ya shafi azumi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa rayuwarmu albarka a cikin wayannan watanni da suka rage, kuma Allah ya kai rayuwarmu zuwa ga wancan wata wanda muke fata da roƙo Allah ya kai mu, shine watan Ramadan. Magabata sun kasance suna addu'a idan wannan wata ya kusanto, suna addu'a cewa Allah ya musu albarka a cikin watan Rajab da Sha'ban, suna cewa kuma Allah kai mu watan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, kai mana albarka a cikin watan Rajab da Sha'ban, kuma Allah ka kai rayuwanmu zuwa ga watan Ramadan. Allah tabaraka wa ta'ala kai mana arzikin kai wannan ainihin wata, kuma kai mana arzikin azumtar wannan wata mai albarka. Malace kitabu as-siyam wa yashtamilu ala khamsati abwabin. Wannan kitab yana ya kumshi babubbuka guda biyar. Ƙarƙashin wannan kitabu siyam akwai babe ɗaya ɗaya har guda biyar, wanda dukkanin waɗannan babubbuka guda biyar suna magana ne akan abin da ya shafi azumi. Mala ya ce al-awwal, al-bab al-awwal, babe na farko, fi muqaddimatus siyami wa fihi masailun. Watan babe na farko zai yi bayani dangane da ababe da ake so a gabatar akan waton ainihin azumi, abubuwan suka shahi azumi tun daga ta'arifinsa da abubuwan da ake so a kiyaye daga farko akan abin da ya shafi azumi. Shine sai malam ya ɗauki abu na farko ya ce ta'arifu siyam, ma'anar siyam, ma'anar azumi kenan.
Ta'arifu siyam wa bayanu arkanihi, ta'arifin azumi da kuma bayani akan abin da ya shafi rukunan azumi. Na farko, ta'arifuhu, menene ma'anar as-siyamu lughatan wa shar'an? Menene ma'anar azumi a yaren Larabci, kuma menene ma'anar azumi a yare na shari'a? Sai ma ya ce as-siyamu fil lugha al-imsaku an shay'i. Idan aka ce as-siyam a yaren Larabci, ana nufin kamewa daga wani abu. Akan komai mutum ya kame daga reshi, ya kame bakinsa daga magana, ko ya kame bakinsa daga cin abinci, ko ya kame hannunsa daga yin wani aiki, ko ya kame ƙafafunsa daga zuwa wani wuri, ko abin da ya kama da wannan. Idan mutum ya kame wata gaba tashi daga wani aiki ko daga wani abu, to ana kiran shi yayi azumi a yaren Larabci. Shine sa mamar Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam take ce mutananta: "Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." Inni nadartu lirrahmani sawman, ni fa ku sani nayi alƙawali, nayi bakance ga Ubangiji mai rahama, sauman, nayi wani alwashi na kame bakina, falan ukallima al-yawma insiya, ba zan sake ma wani mutum ɗan adam magana ba. Kaga kamewar bakinta daga yin magana sai ta ambate a matsayin azumi. Ta ce inni nazartu lirrahmani sauman. Kaga ta yi amfani da kalmar azumi a yaren Larabci. Ta ce inni nazartu lirrahman, na yi ma Ubangiji na mai rahama alwashi ko alkawari, cewa na yi mai alkawalin sauman, kame bakina, falan ukallima al-yawma insiya, ba zan yi ma wani ɗan adam mutum magana ba. Wannan shi yannan ta kenan as-sawmu a yaren Larabci ana nufin kamewa. Wannan bai Allah ta kaya bakinta daga magana, amma kuma ta ambaci wannan aikin da ta yi a matsayin sauman, a matsayin azumi. Don haka ma da ya ce ma'anar azumi al-imsaku shine kamewa, an shay'i, daga wani abu. In ka kame hannunka daga yin wani aiki, a yaren Larabci ana kiran shi sauman. Kenan kayi al-imsaku, ka kame hannunka daga wani aiki, ko ka kame ƙafafunka daga zuwa wani wuri, sai a ce kayi azumi a yaren Larabci kenan. Kamar yadda muka sha ma 'yan uwa bayani cewa mafi yawan kalmomin Larabci suna da waɗannan ma'anoni guda biyu. Akwai ma'ana ta yaren Larabci zalla, sannan akwai ma'ana ta yare na shari'a. Kamar yadda muka sani, wannan shari'a yaren Larabci ya riga ta, ya tarar da ita, kuma sai aka saukar da shari'a ta Allah ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yare na Larabci. Sai ya zamanto akwai a ma'anar da ake amfani da wannan yaren da wannan kalmar kafin zakkuwar Musulunci, sannan kuma akwai ma'anar da Musulunci ya ba wannan kalmar, irin su as-salatu. Kalmar salah a yaren Larabci tana nuhin addu'a'u, yin addu'a. Sai Musulunci ya zo a wannan kalma ya ba ta ma'ana ta musamman cewa sallah wani aiki ne wanda ya kumshi ruku'i da sujuda da kabbara da karatun Qur'ani da abin da ya kama da shi. Amma ka hanzu musulunci, su Laraba in sun ce as-sala suna nufin waton addu'a'u, addu'a kenan. Haka in ka ɗauki kalmomi daban-daban na Larabci irin su az-zakatu, wannan da muka yi bayani, idan Laraba suka ce az-zakatu, tsarkake abu. Amma sai Musulunci ɗauki wannan kalma ya yi amfani da ita, ya ba ta ma'ana irin abin da muka yi bayani a baya na ma'anar ainihin zakka. Allah ya taimake mu. To haka ainihin kalmomin Larabci suke. To sai ma ya ce wa fi shar'i, amma ma'anar as-siyamu ko as-sawmu a yare na shari'a al-imsaku anil akli wash-shurbi wa sa'iril muftirati ma'a niyyati min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shamsi. Wannan shine ma'anar azumi a yaren shari'a.
Shine ma'anar azumi a shari'ar musulunci. In an tambaye ka menene haƙiƙanin ma'anar azumi, meye ma'anar azumi a shari'ar musulunci, shine al-imsaku, kamewa, anil akli, daga ci, kabar ci, wa shurbi, kabar sha. An gane ko? Wasa'iril muftirat, da sauran ababe da suke karya azumi. Muftirat, abubuwan ci ko sha ko menene, ka kame daga yin su, ma'an niyyati, amma tare da niyya. Kenan inda za ka kame, ka bar ci, ka bar sha, ka bar jima'i, ka bar komai tun daga sahe ko tun daga keto alfijiri sai faɗuwar rana, amma baka yi niyya ba akan kayi wannan aiki ne don azumi, to sai zamanto kawai ka kame, baka yi azumi ba. An gane ko? Don mi? Innamal a'malu binniyat. Shine mala ya ce ma'an niyyati, ka kame daga ci da sha da jima'i tun daga keto alfijiri har zuwa faɗuwar rana, amma ma'an niyyati, tare da niyyar kayan wannan ne don ibada. An gane ko? Shine mala ya ce min tulu'il fajr sadiq, daga ketowa alfijiri na gaskiya. Kenan in ka ji alfijiri na gaskiya, kenan akwai na ƙarya. Manzon Allah ya bayyana mana alfijiri kala biyu ne, alfajru fajrani. Manzon Allah ya ce alfijir kala biyu ne, akwai as-sadiq, akwai al-kazib. Manzon Allah ya bayyana mana cewa as-sa'a al-kazib shine wanda yake fitowa cikin dare ya tahi sama. Shi ko as-sadiq yana fitowa ne ƙarshen dare sai ya fito, wanda shine in ya fito za a yi kiran sallah na yin sallah, kuma za a dakatar da ci da sha a lokacin da ɗan adam zai ɗauki azumi. An gane ko? To wannan as-sadiq wanda manzon Allah ya bayyana mana shi, shine wanda lokacinsa in ya bayyana za a ce ma Abdullahi ibn Ummul Maktum cewa ya tashi, ya tashi ya kira sallah, alfijiri ya keto na gaskiya. An gane ko? Akwai alfijirin da yake ketowa a cikin duhun dare, a cikin dare, tsakiyar dare ma yakan taso. To wanda bai san alfijir ba sai ya ɗauka wancan alfijir ne, don haka an ka ambate kazib. An gane ko? Maƙaryaci ne, ba na gaskiya ne ba. To tun da keto alfijiri na gaskiya ila ghurubi shamsi, zuwa faɗuwar rana, a kame daga ci da sha da sauran muftirat. An gane ko? Ya ka ce sa'al muftirat, jima'i ya shigo ciki, ko fitar da maniyi ta kowane ɓangare ya shigo ciki, duka a kame da gare su tun daga wancan lokaci na keto alfijiri na gaskiya har zuwa faɗuwar rana, amma kuma tare da niyya cewa kayi wannan ne saboda neman sakamako a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala a matsayin ibada. Wannan shine ma'anat azumi a yaren shari'a. To sai ma ya ce na biyu shine arkanuhu, rukunnan azumi. Daga farko ya kamata mu san menene ma'anar rukuni. Abinda ake nufi da rukuni, wato wani shishike ne a cikin aiki na ibada wanda aikin ba zai tabbata ba sai da shi. Da wannan shishiken zai faɗi a rasa shi, to wannan aikin ba zai tabbata ba. A gane ko? Kuma cikin aikin yake shi rukuni, cikin aiki yake, amma kuma wani shishike ne wanda in babu aikin to kuma wannan aikin ya riga lalace. In babu wannan rukunin, aikin ya lalace. Sallah tana da rukunai kamar da muka yi bayani, azumi ma shi da rukunai, zakkan ma da muka karanto, mun karanto rukunanta. Sauran ayyukan ibada gaba ɗaya suna da ainihin rukuni, shika-shikan da su ne suke tallabe da wannan aiki. Idan shishike ɗaya ya gwabce ba a same shi ba, to sai zamanto wannan aiki ya rushe. To azumi yana da rukunai kamar haka. Al'awwal, na farko, al'imsaku anil muftirati, kamewa daga muftirat, dukkan abin da in ka yi shi zai karya ma azumi, ci da sha da jima'i. An gane ko? Su ake kira muftirat, abubuwan da ka yi su to shi kenan azumi ya kare. To na farko sai ka kame daga aiwatar da ɗaya daga cikinsu, ya zama to baka aiwatar da, baka ci ba, baka sha ba, baka yi jima'i ba. Min tulu'il fajri, Tun da keto alfijiri wanda mun kai bayani, as-sadiq, ila ghurubi shamsi, har zuwa faɗuwar rana. Wannan shine rukuni na farko. Da zaran wannan rukunin ya faɗi, an karasa shi, to azumi ya lalace. Kenan da zaka ɗauki azumi daga keto alfijiri, sai ya zamanto kafin faɗuwar rana ka ci wani abinci da gangan ba ta hanyar mantuwa ba, ko ka sha wani abin sha da gangan ba ta hanyar mantuwa ba, ko kuma ka yi jima'i, ka kusanci iyalinka da gangan ba ta hanyar mantuwa ba shi ma, to sai ya zamanto wannan rukunin ya riga ya faɗi. Don hakan ga wannan ibadar babu ta, azumin babu shi. Yanzu sai abin da ya rage kawai rankon abin da ya faru a kanka. Allah ya gafarta mana. Wa dalilu hadha rukun, dalilin da ke tabbatar da wannan rukuni na farko, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa: fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Mana ya ce, Allah ya ce fal'ana, a yanzu, al'ana, fal'ana yanzu, bashiruhunna, ku je ku rungume matanku, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na samun ‘ya'ya a tsakaninku. Allah ce wa kulu, ku ci, wa sharabu, ku sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad, har izuwa lokacin da zare baki, zare hori ya bayyana, min al-khaytil aswadi, daga bakin zare. Dalilin saukar da wannan aya, malamai suka ce ita wannan aya ta sauka ne saboda waton da idan na'am to na da kuɗi me yake yi a lokacin da aka saukar da wannan aya, saboda ba su fahimci haƙiƙanin ma'anar wannan aya ba. Allah ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har ainihin zare fari mai ƙyalli mai haske ya bayyana a cikin siraren baƙin zare, a cikin baƙin zare. Sai zamanto wani sahabi ya ce sai muka ɗauko zare hori mun ka aje akan gadonmu, akan hilo, sai mu ɗauko baƙin zare mu aje, sai mu yi ta kwana, mu yi ta kwana, sai mu falka. In ka ɗauki ainihin hilonka, sai a ganin shin kana iya bambanta zare baƙi da fari ko ba ka iya bambantawa? Haske ya fara bayyana, wannan za ka iya gane wannan baƙi ne, wannan fari ne, saboda ba su iya fahimtar abin da aya take nufi ba. Wannan shi yake nuna maka Alƙur'ani tsagwaron larabci kawai dan kana ji ne, wannan ba shi zai tabbatar ma kana iya fassara Alƙur'ani ba. Sai an fassara maka, sai an bayyana maka ma'anarsa. Sahabbai ne suna jin larabci, suna da fasaha, sun ƙware wurin larabci, amma ba su fahimci haƙiƙanin abin da aya take nufi ba. Sai da aka kai labarin wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ba haka aya take nufi ba. Abin da ake nufi, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, khayt al-abyad wato shine wato ainihin alfijiri, hasken alfijiri ya bayyana min al-khayt al-aswadi, daga duhun dare. An gane ko? Khayt al-abyad shine wato a kyallin abin nan alfijir. Kusan cikin duhu ake, ana cikin duhu, sai wannan sirarin kyallin alfijiri sai ya fara bullowa a cikin duhun dare. To wannan shine khaytul abyad, zare wanda yake wato hori ya bayyana min al-khaytil aswadi, daga ainihin watan zare wanda yake baki. Ina ma'anar khaytul aswadi? Wato shine duhun dare. Ana cikin duhun dare sai alfijiri ya bayyana, shine fari. Wato farin zare shine alfijiri, bakin zare shine duhun dare. Sai manzo Allah ya fassara musu ma'anar wannan aya. Ba ana nufin ku je ku aji zare baki da fari ba, Ku kama kallo wai sai haske ya bayyana a lokacin da kuke iya bambanta wannan zare ne baki, wannan fari ne. Haka suka fahimci wannan ayar. Sai manzo Allah ya ce to ga ma'anar ayar. Don haka ga wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, har alfijiri ya bayyana, min al-khayt al-aswad, daga ainihin duhun dare. Ana cikin duhun dare har sai alfijiri ya bayyana. Da lokacin da alfijiri ya bayyana, to shikenan kuma ku aje, ku kame bakinku. Kenan daga faduwar rana ku ci ku sha. Da in an rana ta faɗi, to mutum ba zai ce sha ba. Rana ta faɗi, amma kuma da ya buɗe baki sai ya zamanto kuma ba zai sake cin komai ba. Kuma ba a ainihin kusanta iyali, sai zamanto wannan ya sahabbai sun samu damuwa akan wannan al'amari. Da zaran azumi ya zo, sai ya zamanto in kun sha ruwa ba za ku sake kusanta iyalinku ba, kawai sai a wuce, sai lokacin kuma keto alfili kuma kahin shi a yi sahur a wuce da azumi, ba a kusanta iyali. To sai Allah ya ce fal'ana, a yanzu Allah ya muku sauƙin waccan dokar. A yanzu da kun buɗe baki, wal'ana bashiruhunna, yanzu da kun buɗe baki kawai ku je ku rungumi matanku, in ji Allah. Wabtagu ma kataballahu lakum, kuma ku nemi abin da Allah ya wajabta muku ko abin da Allah ya rubuta muku, ma'ana ku je ku kwanta da iyalinku. Daga nan kuma wakulu wa sharabu, ku ci gaba da ci da sha daga lokacin faɗo rana kenan. Ku ci gaba da ci da sha, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har zuwa lokacin da wato ainihin alfijiri ya bayyana, min al-khayt al-aswad, daga ainihin watan duhun dare. Daga nan sai sahabbai suka samu saukin al'amari, aka ɗauke mutu wancan nauyin. Kenan yanzu da zarar aka buɗe baki suna iya ci su sha su rungumi iyalinsu sai lokacin da alfiji kuma ya keto. To sai mala ya ce sai Allah ya ce summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Daga lokacin da kuka ɗauke wannan azumin alfijir ya keto, za ku kame daga ci da sha har zuwa lokacin da duhun dare kuma ya sake dawowa, mai ma'ana rana ta faɗi. Shine summa atimmu siyama ila al-layli, sannan ku cika azumi ila al-layli, zuwa dare. Wannan kalma ta zuwa dare, wanda aka saukan ma alqur'ani shine Annabi Muhammad, kuma shi Allah ya ɗora ma nauyin fassara ma al'ummar sama ma'ana alqur'ani. Shi Allah ya ɗora ma nauyin fassara ma sahabbansa ma'ana alqur'ani. Shine sa idan al'amari ya shige musu duhu, sukan koma wurin manzan Allah, shine babban malamin su. Sannan aikin manzan Allah da sahabbansa yana gwada fassarar aya alqur'ani. Mafi yawa turuqud dalla, batattun ƙungiyoyi irin Shi'a, suna yi mu wannan aya ta'awili don ta dace da ainihin ra'ayinsu. Suna cewa summa atimmu siyama ila laili, sannan a cika azumi zuwa duhun dare. Don hakan ga wannan sun ɗauke ta akan cewa ba sa buɗin baki sai lokacin sallar isha'i, shine ilal laili. Amma sun manta da manzon Allah ya yi azumi, kuma shi aka saukan ma wannan aya, ya fassara masa sahabbai wannan aya, ya yi azumi a rayuwarsa, sahabbai sun ga yadda ya azumi, sun ga yadda ya ɗauki azumi, sun ga yadda ya aji azumi. Ashe ba zai yiwu ka yi wata fahimta ba wadda ta sa'a ma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu kai daga baya ba ka yi wata fahimta wadda ta sa'a fahimtar sahabban manzon Allah. Su da aka saukan ma alƙur'anin ga aka fara fassara musu shi kuma, sannan kuma aka biyo da aiki. Manzon Allah ya yi azumi, ya ɗauki azumi, kuma ya buɗe baki a lokacin da yake raye. Sai a duba a gani wani lokaci ya buɗe bakinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa yakan tura sahabbai wurin dibin faɗuwar rana. Sahabbai su hau itace suna dibin rana. Mai ba da labari ya ce tun daga sama, wanda a saman ice na dibin ranar in ta faɗi, shi zai fara cin abinci ya ba su labarin rana ta faɗi.
An gane ko? Kenan wannan shi yana da rana ta faɗi shine ma'ana ilal laili. Don haka manzo Allah ya ce idan rana ta fito daga nan ta koma nan ga, to shikenan lokacin buɗin baki yayi. Rana tana fito daga ina? Daga gabas. Yace idan rana ta fito daga nan, wa adbaral lailu min hahuna, shi ko dare ya koma ta nan yamma kenan. Kenan rana ta wuce, duhun dare shigo, shi kenan kawai. Don haka ilal laili suka ce ba wai yana nuna gayar abin da rana ta faɗi kai tsaye ne za a buɗe baki, saboda aikin manzan Allah da aikin sahabbai suna fassara ma'ana ayar Qur'ani. Manzan Allah ya buɗe baki, sahabbai sun buɗe baki, kuma daga lokacin rana ta faɗi suke buɗe bakinsu. Hasali ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya nuna mana albarka, ana samun albarka a lokacin da al'umma suke gaugawar buɗe baki. Yanzu manzan Allah yana cewa al'ummata ba za ta gushe cikin albarka da alkhairi ba ma ajjalul fitra, muddin suna gaggauta buɗe baki, da rana ta faɗi su buɗe baki. Haka nan ma ba za a gushe cikin albarka ba, in ji manzan Allah, muddin kuna jinkirta sahur. Wa'annan sunnoni ne guda biyu wanda manzan Allah ya tabbatar da al'ummarsa ba za su gushe cikin albarka da alkhairi ba muddin suna aiwatar da wa'annan ayyuka guda biyu, su gaggauta buɗin baki sannan kuma su jinkirta sahur. Don haka ya ku bayan Allah, wannan shine haƙiƙanin abinda ayar Alƙur'ani take nufi. Da rana ta faɗi kai tsaye a buɗe baki, a gaggauta kuma, shi a sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ma da yace wannan aya ta tabbatar mana wannan rukuni na farko, tunda Allah ya ce wa kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Don haka ta tabbatar da al-imsaku anil muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi. Yace wal maradu bil khayt al-abyad, mana ya ce abinda ake nufi da wato ainihin zare hori, min al khayt al aswadi, daga bakin zare, ay min al fajr. Wal khayt al aswad bayadun nahari, khayt al abyad bayadun nahar, wato shine hasken yini, wa sawadul laili, da duhun dare. Hasken yini ya bayyana shine keto alfijiri kenan, ya bayyana daga cikin sawadul laili, watan duhun dare, kamar yadda muka yi muku bayani. Athani, na biyu daga cikin rukunna na biyu daga cikin rukunna azumi shine anniyatu, yin niyya, yin azma, ɗaura niyya a lokacin da za ka gabatar da wannan azumi. Kuma wannan niyyar tana daga cikin rukunnan kowane aiki, ko ma ta zamo sharuɗa daga cikin sharuɗan sauran ayyuka. So da ba wani aiki wanda Allah ke karɓa in ba an tabbatar da niyya a cikinsa ba. Hadisin Abdullahi, a hadisin Umar dan Khattab yana cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Shine sa dukkan malamai da suka yi rubuce-rubuce, musamman ka abin da shahi bayani akan harkoki na addinin musulunci ko ayyuka na addinin musulunci, zaka tarar da in za su yi bayani sharuɗan aiki ko kuma rukunnan aiki, za a tabbatar da niyya cikinsu. To mala yace anniyatu shine niyya, bi an yaqsuda sa'imu, shine mai azumi ya kudurta, bi hadal imsak, akan wannan kame wanda zai yi, ya kudurta anil muftirat, kame wanda zai yi daga nau'ukan abin da zai ci wanda ke karya mai azumi, kame wanda ya yi daga abin da zai ci, ya kudurta a lokacin da zai kamewa, ya kudurta a rayuwarsa ibadatallahi, cewa yayi wannan ne dan bautar Allah azza wa jalla mai girma ɗaukaka. A lokacin da ka kame daga ci da sha da sauran ayyuka da suke karya azumi, to ka kudurta a rayuwarka cewa kayi wannan kamewan ne saboda ibada zuwa ga Allah mai girma ɗaukaka, don neman sakamako. Fa bin niyyati, mala yace ta hanyar niyya ne tatamayyazul a'malul maqsuda lil ibadati an ghairiha.
Wallahi ta hanyar yin niyya ne ake iya bambanta sauran ayyuka al-maqsuda lil ibada, wayanda ake nuhi da bautar Allah. Yana yiwa kai ayyuka ba za a iya tantance aiki da an na ibada ba sai ta hanyar niyya. Don za ka yi wani aiki na son ranka ko na ganin damarka, amma idan ba ka yi niyya ba cewa ka yi wannan aiki ne da niyyar yin ibada, sai zamanto ka yi shi kuma ba ka samu lada a wurin Allah. Misali mu ɗauka yanzu, za ka zo ka ɗauka buta ka yi alwala, amma watakila ka yi sifofi, ka aikata aiki irin na alwala a zahiri, amma kai kana niyyar ka yi wannan aiki ne don ka ɗebe ƙura daga jikinka. Ƙila ka je ka shiga daji, ka zaga ka yawata, ka yi ƙura, sai ka ɗauka buta. A kana wanke hannaye, kana wanke huska, kana wanke ƙawu da sauransu, komai ka yi sai ba irin ta arwalla. Amma idan ba kai niyyar yin wannan aiki da suna arwalla ba don neman lada, sai zamanto kawai ka wanke gaɓoɓinka ne daga ainihin ƙura. Shi ne malai ce ta hanyar niyya ne ake iya bambanta aiki na ibada da wanda ba aikin ibada ba. Don shi aiki ibada yana buƙatar niyya, kuma in Allah zai biyan sakamakon wannan aiki, Allah yana dubin niyya ne, ba aikin kawai da dubi ba. Shine ma ce tatamayyadu al-a'mal al-maqsuda lil ibada an ghayriha min al-a'mal. Da wannan ne ta hanyar niyya ake bambanta ayyuka na ibada daga wasu ayyuka waɗanda ba na ibada ba. Wa bin niyyati tatamayyadu al-ibadati ba'daha an ba'd. Kuma ta hanyar niyya ce wato ainihin ibada ake bambanta ibada sashen ta akan sashi. Ta hanyar niyya ce ake gane darajar kowace ibada. Ko da dukkanin ibadodi ne kai, to kuma ta hanyar niyya shi Allah tabaraka ta'ala yake dibin niyyar kowane daga cikin ku, ya saka mai gurgurdai da niyya ta take. Fa yaqsudu as-sa'imu bi hadha as-siyam. Don hakan ga mai azumi zai kudurta akan wannan azumin da yake yi, ya kudurta yayi niyya cewa yana wannan aiki ne saboda ya samu sakamako a wurin Allah. Imma siyamu Ramadan, ko azumin watan Ramadan, aw ghayrahu, ko kuma waninsa, min anwa'i siyami, daga cikin nau'ukan azumi. Ta hanyar niyya ne zai bambanta wannan azumi da zai yi azumin tadawu'i ne ko kuma azumin Ramadan ne. Amma lokacin da ka ɗauki azumi, za a ga tare da azumi ne kake yi, amma ta hanyar niyya ne ai za a bambanta azumin Ramadan da azumin neman lada. Azumin Ramadan azumin farilla ne, azumin dole ne. Tun daga farko in za ka yi niyya, za ka kudurta cewa wannan azumi za ka yi shi ne domin ɗauke farali da Allah tabaraka ta'ala ya farlanta maka na yin azumin watan Ramadan. An gane ko? To ta hanyar niyya ake bambanta sauran ayyuka na ainihin waton ayyuka na ibada. Haka nan ma in ka zo ka yi sallah, akwai sallar nafila, akwai sallar farilla, ko ba ka ba? Ta yaya ake bambanta su? Ta hanyar niyya. In ka tashi kaya wannan sallah, ka sani kai a rayuwarka za ka ƙudurta lalle wannan sallar farilla ce za ka yi. In kuma sallar nafila ce kuma, kai za ka ƙudurta a niyyarka bisa ga ƙudurinka cewa lalle wannan sallar za ka yi sallar nafila ce. Kaga ta hanyar ainihin niyya, saboda muhimmancin ta ake bambanta ayyukan ma, a bambanta na farilla da na ainihin taɗawu'i. Sai ma da ya ce wa dalilu hadar rukun, shi ma dalili akan wannan rukuni na biyu daga cikin rukunan azumi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Umar ɗan Khattab da yake cewa innamal a'malu binniyat. Innama, malamai suka ce adatu hasri, wato an rige an keɓance komai, abin sani kadai su ayyuka binniyat, suna tabbatuwa ne ta hanyar niyya. Duk aikin da za ka yi Allah ya karɓe shi, to abin da Allah ke dubi niyya. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Zukatanku ne Allah ke dubi, niyyarku Allah yake dubi. In ka yi niyya wannan aiki don neman yarda Allah, to sai Allah ya baka sakamako saboda ka yi don neman yardarsa. In ko ka yi niyya ne ka yi wannan aiki, duk da aikin ibada ne, amma kuma ka yi niyyar neman wani abu wanda ba sakamakon Allah ba, to sai Allah ya ƙyale ka don ka nemi wannan sakamakon. Wataƙila kayi ne don a yabe ka, wataƙila kayi ne don a gani, wataƙila kayi ne don ajiya. To.
Sai Allah ya barka da wannan aikin da kai niyya dan shi, shi kan Allah ba zai biya ka ba. Amma duk aikin da Allah ya dubi zuciyar bawa kuma ya gane cewa lalle don shi kai, to Allah zai biya ka wannan aikin. An gane ko? Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma lalle haƙiƙa kowane irin mutum yana da sakamakon abin da ya niyya. Allah yana ba da sakamako ne ga abin da bawa ya niyya. Allah ya ba mu ikon wato aiwatar da niyya ta kware a cikin ayyukanmu na kirki. To wa'annan suna rukunna guda biyu. Rukuni na farko, al-imsaku anil akli wa shurbi wa jami'il muftirat. Ka kaye bakinka daga ci da sha da jima'i da sauran ayyuka da suke kare azumi. Na biyu kuma ya zamanto ka yi wannan ne tare da niyya. Da kayi wa'annan rukunai sun tabbata. Sai ma da ya ce al-mas'alatu thaniya hukumu siyamu Ramadan wa dalilu dhalika. Hukuncin azumin watan Ramadan. Shi dai wannan wata wanda ina ji kila saura wata uku ne go? Wata biyu suka rage go? Yana ɗaya wannan wanda muke cikinsa. Wata biyu suka rage. Daga wannan wata Jumada Sani sai mi? Sai Rajab, sai Sha'ban. To Allah ya kai mu wannan rana, kuma Allah ya ba mu ikon aiwatar da ayyukan da ake son mu aiwatar a cikin wannan wata, kuma in mun yi Allah ya karɓa. To sai malai ya ce hukuncin azumin watan Ramadan. Menene hukuncinsa? Farilla ne ko sunna ne ko mustahabbi ne? Malai ya ce faradallahu azza wa jalla siyama shahr Ramadan. Allah mai girma ɗaukaka ya farlanta azumin watan Ramadana, wa ja'alahu ahada arkanil Islam, kuma ya sanya watan Ramadan ya zamo ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Ba ka zamo wa musulmi nagari sai ka aiwatar da wannan aiki. Ayyuka ne guda biyar ko rukunai ne guda biyar. Mutum musulmi bai tabbata musulmi sai ya tabbatar da waɗannan ayyuka guda biyar. Daga cikinsu akwai azumin watan Ramadan. Muddin Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya kai rayuwarka a watan Ramadan, kuma ya baka lafiya, to wajibi ne, dole ne ka azumci wannan wata. An gane ko? Shine malai ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunan musulunci alhamsa guda biyar. Wa zalika fi qaulihi ta'ala, wannan kuma ya tabbata ne a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Tun daga farko Allah bai kirayi mutane bai ce ya ayyuhan nasu, saboda ya san cikin annasu akwai fajiri, akwai mai imani. To umarnin kuma umarni ne wanda ya shahe kawai masu imani, su kadai suke biyan wannan umarnin, su kadai suke aiwatar da wannan aiki. Don haka ya kirayi masoyansa wayanda yake ƙauna, suna ƙauna te, ya tabbatar da kuma in ya ba su umarni za su bi. Sai ya ce to kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi wannan azumin ga al'ummomin da suka wuce gabaninku. Kenan wannan ya nuna ba al'umma Annabi Muhammad ci ba kawai aka umurce ta da yin azumi, sauran al'ummomi an umurce su da yin azumi. Amma ya azumin yake, ya sun kai azumin, haka sun kai azumin, ya dokokin azumin, wannan mu sani ba. Amma dai Allah ya ba mu labarin cewa sauran al'ummomin suka wuce gabaninmu su ma an ce su yi azumi kamar yadda aka umarci mu da yin azumi. Amma kaifiyar yadda suke azumin shi wannan mu sani ba, amma dai Allah ya ce sun yi azumi kuma ya ba su umarni yin azumi. To wannan umarni da Allah ya ba su cewa kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku, kenan wannan lafazi ya tabbatar da azumin watan Ramadan farilla ne, wajibi ne ga duk wanda an musulmi. Sai Allah wa qaulihi ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala da yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu, watan Ramadana wannan da aka saukar da alqur'ani a cikinsa, hudan linnasi, dan alqur'ani ya zama shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma dan alqur'ani ya zo yayi bayani dangane da shiriya, wal furqan, kuma don ya bambanta gaskiya da ƙarya, ya bayyanar da gaskiya, ya bayyanar da ƙarya. Don haka Allah ya saukar da alqur'ani. Sai Allah ya ce to shi wannan watan, faman shahida minkum shahra, faman shahida minkum shahra, duk wanda ya halarci, faman shahida ai faman hadara minkum shahra, dukkan wanda ya halarci ash-shahra, wannan watan, Da Allah ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, to wannan watan dai da aka ga alal ma'rifa saboda bayanin ya riga gabata. Wanda duk ya halarci wannan wata daga cikin ku, falyasumhu, to ya azumce shi. Kaga wannan shi ma na umarni ne. Kutiba alaikum siyamu, Allah yana ba mu labarin cewa an wajabta muna. Nan kuma sai ya ce dukkan wanda Allah ya yi ma arzikin ya halarci wannan wata na Ramadan, mace ko namiji, falyasumhu, to ya azumce shi. Allahumma sai wanda ya samu kansa ba lafiya, ko matar ta samu kanta ta haihu, ko matar ta samu kanta tana haila, to su kaɗai ne aka ɗauke ma zuwa lokacin da kuma suka samu sauƙin da su. Wannan ayoyi guda biyu sun fa'idantar mana cewa, sun bayyana mana cewa lalle azumin watan Ramadan farilla ne, wajibi ne. Sai ce mala ya ce dalili na biyu kuma na uku, walima rawahu Abdullahi ibn Umara, haka nan ma abin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito da yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina wannan musulunci akan abubuwa guda biyar. Wa'annan su ne tubalai da aka gina wannan musulunci akan shi. Guda in babu, musulunci ya samu matsala naka. Na farko, shahadati Allah ilaha illallah, shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tauhidi kenan. Wa anna Muhammadar Rasulullah, tare da cewa kuma ka yadda Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Na biyu, wa iqamis salati, tsare sallah, a yi ta a cikin lokaci tare da kiyaye rukunanta da wajibanta da sunnoninta da kaifiyar yadda aka yi ta, yadda manzon Allah yi. Rukuni na uku, wa ita'iz zakati, da bar zakka. Mun riga mun yi bayanin dokokin zakka, rukunnan zakka, sharuɗan zakka, sunnonin zakka, yadda ake ba da zakka, duka mun yi bayani. Rukuni na huɗu, wa saumi Ramadana, da yin azumin watan Ramadan, da azumtar watan azumin Ramadan, shi ma rukuni ne daga cikin rukunai guda biyar. Rukuni na ƙarshe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hajji baitillahi haram, da ziyarar ɗakin Allah mai alfarma wanda ke Ka'aba, wanda ke garin Makka, baitillahi haram. Amma ba ga kowa ba, sai manzo Allah ce man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko, Allah ya hore mai hanya, ya samu guzuri, ga lafiya, ga abin hawa, to shi kuma wajibi ne ya ɗauki wannan farali da Allah tabaraka ta'ala ya farlanta masa. Wayannan su ne rukunai guda biyar da aka gina wannan musulunci a kansu. Su ne tuballai, su ne gimshiƙai, wanda ɗaya daga cikinsu in ya faɗi, to lalle ko addininka ya samu illa. An gane ko? Da za ka musulunta amma a waye gari baka sallah, musuluncin naka ya faɗi. Manzon Allah ya ce bambancin da ke tsakaninmu da mushrikai ko kafirai shine sallah. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, wa man tarakaha faqad kafara. Abin da ke tsakaninmu da kafirai da mushrikai shine sallah, shine abin da ya bambanta mu da su. Mun yi imani da Allah, muna sallah. Duk lokacin da musulmi ya bar sallah, to shikenan kuma ya bar addini. Haka nan ma da Allah zai ba da zai zamanto kana musulmi, kana sallah, amma kuma a ƙarshe Allah ya baka dukiya wadda kuma nisabi ya ta kai nisabi da ya kamata a yi sama zakka, ka ƙiya akan musu da ƙin imani da yadda da ainihin zakka, to kuma sai zamanto musuluncin ka bai amfani ba, ka koma gefen musulunci, kai ba musulmi ne ba. Ko kuma Allah ya baka dukiya, kana da hali, kana da lafiya, ka ƙi tafiya ka ɗauke farali da gangan, to musuluncin ka bai amfani ba, domin wannan rukuni ya faɗi, musuluncin ka ya faɗi. Kowanne daga cikin wannan rukunai mutum ya bari, to lalle babu shakka ya bar addinin musulunci, sai dai ya komo daga baya ya gyara. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Walima rawahu Talha ibn Ubaidillah, haka nan ma saboda abin da Talha dan Ubaidillah ya rawaito, anna arabiyan, cewa wani bakauye mazaunin karkara, ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo inda manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi.
Ta'irar ra'asi, wato yana mai gashi nashi ya kukkulle, mai gizo-gizo kai ne ya abun nan, kama a ce ya mai yakutaccen gashi. Da ganinsa dai kaga alamar ya zo daga ƙauye ne. Ya zo inda manzon Allah, faƙala, sai ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, akhbirni ma za faradallahu alayya min as-siyami. Ka bani labari ya manzon Allah, mi Allah ya farlanta mini na azumi? A cikin azumi menene Allah ya farlanta mini? Ka bani labari ya manzon Allah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, shaharu Ramadan, shahara Ramadana, abin da Allah ya farlanta maka shine azumin watan Ramadana. A cikin azumi shi kaɗai ne Allah wajauta maka. Ƙala, sai ya ce, hal alayya ghairuhu? Shin ko akwai wani azumi da an ka ɗora min bayan watan Ramadan? Akwai wani azumi da aka ɗora mini aka ce wajibi ne in yi bayan azumin watan Ramadan? Ƙala la, sai manzo Allah ce babu. Shi kaɗai ne in dai azumi ne Allah ya wajabta maka. Duk wani abin da zaka yi na azumi, to wannan kayi shi ne kawai saboda neman lada, amma azumin watan Ramadan shine Allah ya farlanta maka. Ƙala la, sai manzo Allah ce a'a, babu wani azumi, illa an tatawwa shay'an, sai in kawai ka so ka yi azumi na taɗawu'i don neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne sa manzo Allah ya koyar da mu, ya kwaɗaitar da mu yin azumin nafilfili, kamar yin azumin Alhamis da Atanin. Yin azumin Alhamis, manzon Allah ya ce saboda a kowace Alhamis ana gittowa ayyukan bayu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce ina son a cikin ayyukana a gitto da azumi cikin ayyukana. Don haka manzon Allah bai taɓa bari Alhamis ta wuce ba bai azumi, muddin yana lafiya, da ainihin Atanin. Akwai bayan Allah da dama suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan raya wannan sunna ta manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ajma'at al-ummatu, dukkanin al'umma na Annabi Muhammad, magabata na wancan lokaci da na yanzu, sun haɗu ala wujubi siyami Ramadan, akan cewa azumin watan Ramadan wajibi ne. Babu wani daga cikin magabata, ba wani daga cikin ma'abuci wata mazhaba daga cikin mazhabobi wa'anda mun ka sani da ma wa'anda ba mu sani ba, wanda ke ganin cewa azumin watan Ramadan ba farilla ne ba, sunna ne ko mustahabi, babu shi. Dukkan al'umma magabata na farko da na yanzu sun haɗu akan cewa kowa ya yarda cewa azumin watan Ramadan wajibi ne, farilla ce, Allah ya wajabta shi. In ka yi za ka samu lada, in baka yi ba kuma Allah zai azabtar da kai akan rashin yinsa. An gane ko? Wa annahu ahadu arkanil Islam, kuma dukkanin sun yi ittifaqi cewa lalle azumi ɗaya ne daga cikin rukunnan musulunci, allati ulimat min ad-din bid darura, wanda an ka riga aka sani aka tabbatar da cewa lalle watan wajibi ne. Wa anna munkirahu, kuma lalle dukkan wanda ke musun wajabcin azumi, kafirun, kafiri ne. Dukkan mazhabobi, dukkan al'umma magabata sun tafi akan cewa duk wanda ya musun wajabcin azumin watan Ramadan, to shi wannan kafiri ne. Ku fahimci nawa, ba ce an kai wanda ya ƙi azumi ba, wanda ya yi musun wajabcin azumin watan Ramadan, ya ce kai ni ban yadda Allah ya wajabta azumin watan Ramadan ba. Da ka ce haka kuma ka ƙudurta wannan a rayuwarka cewa kai baka yadda azumin watan Ramadan farilla ne ba, to ka kafirta. Kulinka yasa baka azumin watan Ramadan, to shi mai zaman kansa. Allah ya gafarta mana. Kamar sallah ce da muka bayani aiko tan cikin bayanin sallah mun yi bayani, wanda ya yi musun wajibcin sallah daban yake da wanda ba ya sallah. Akwai wanda ya yadda da Allah ya ce ai sallah, Allah ya aiko annabinsa ya yi bayanin sallah, ya imani da wannan, amma kawai saboda tasahulanci kawai ya sa bai sallah ko ya yi wata yaƙin wata, to wannan hukuncinsa daban ne. An gane ko? To haka ma azumi yake. Allah ya gafarta mana. To dukkan magabata sun tafi akan cewa wanda ya musun wajabcin watan Ramadan, to shi wannan kafiri ne, murtaddun anil Islam, ya yi ridda daga musulunci. Za a neme shi ya tuba, a ba shi wainin tsawon kwana 3, A nemi ya tuba, ya dawo ga addinin musulunci. Idan bai tuba ba, to musulunci ya yarda a kashe shi a matsayin haddi. An gane ko? Ba kai ke yi ba, ba ni ke yi ba. An gane ko? Wa'inda Allah ya ɗora ma zartar da hukuncin su za su yi. An gane ko? Allah ya gafarta mana. Sai mala ya ce, a fasabata bidhalika fardiyatu siyami bil kitabi was sunnati wal ijma'. Farlancin azumi ya tabbata a cikin littafin Allah, ya tabbata a sunnan manzan Allah. Mun karanta ayoyi, mun karanta kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ijma'i, haka nan ma ya tabbata ta hanyar ijma'i na malamai magabata na wancan lokaci da na yanzu. Wa ajma'al muslimuna ala kufri man ankarahu. Kuma dukkanin musulmai magabata, manyan malamai da ashabul mazahib, duka sun tafi sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa lalle dukkan wanda ya musun wata ainihin azumin watan Ramadan ya kafirta. Wannan shine hukunci na watan Ramadan ko azumin watan Ramadan. Farilla ne, wajibi ne, in bawa yayi zai samu lada, zai samu garaɓasa, zai samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah. A lokacin da kuma in yaƙi zai samu azabar Allah tabaraka ta'ala, Allah zai azabtar da shi. Ina ji lokaci yayi ko? Insha Allah. An ce lokaci yayi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya mana arzikin aiki da abin da muka karanta daidai a cikin wannan karatu namu. Abin da muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan zaman namu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya amintar da mu daga dukkan abin da muke jin tsoro. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu, ya ba mu zaman lafiya a wannan local government tamu, kuma ya ba mu zaman lafiya a sauran garuruwa gaba ɗaya na musulmi, ya tabbatar mana zaman lafiya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, marasa lafiya daga cikin mu Allah ya ba su lafiya, wayanda da lafiya kuma Allah ya ƙara ba su lafiya, wayanda a cikin matsaloli suna bana addu'a, Allah ka san bukatocinsu, ka sani ba mu iya biyan bukatocinmu balanta nasu. Ya Allah, da namu da nasu, kai adda ikon biya, Allah ka biya mana. Kai adda ikon biya, Allah ka biya mana. Ya Allah, ka san buƙatar kowa, ka san halin da kowa yake ciki. Allah, kai ba abin da ke boyuwa gare ka. Ya Allah, ya Allah, ka biya mu kowanne daga cikin mu bukatarsa ta alkhairi, wadda ba ta alkhairi ba kuma Allah ya canza ya mai ta alkhairi, ya kuma biya wannan buƙata. Subhanaka allahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.